Hadari sa gaban ka inda kake so, ba mai tare ma hanya. Yana zuwa yayi kusa. Kuɗi mai fasahatu nuru zamani. Shati kuɗi mijin mai ɗaki duna mai kama da mutane mai tada ta aljanu. Sarkin kiɗan da ba a muzanta shi ko garin da ba a da Hausa. Dillalin duniya kana sasana. Ya hibzillahi, ya zaki mai ismul azamu, ya dodo mai rauhanai, ya tsakar dare hana tahiya uban umbazu zaki mai sa mata himu gama.
Jama'a, assalamu alaikum. Allah ya yarda wannan lokacin ma gashi mun sake dawowa akan aikin da muka fara satuttukan baya da suka wuce. Wato na tattaunawa akan ayyuka, wato waƙoƙin marigayi Alhaji Mamman Shata. Allah ji kansa rahama. Mutane da yawa sun tuntuɓe mu ta waya, waɗansu kuma sun yi mana magana kai tsaye. Amma a cikin wa'anda muka tsintsinto, ya kamata jama'a su ji cewa akwai wani wanda ke tambaya, wato Malam Hashim B, wanda ke tambaya akan a kawo mashi tarihin Shehu Ajilu Ɗan Guzuri. To a gurguje, duk da wannan program ne na Mamman Shata, Shehu Ajilu ya shiga ciki daidai, saboda shi ma ɗan Shata ne, saboda ya auri ɗiyar Shata ta cikinsa. Kuma sati 3 da suka wuce na je na same shi har gida, mun tattauna kan abubuwa da yawa. Ya kamata kuma mu yi amfani da wannan damar mu roƙi mutane da su taya mu addu'a, Allah shi ƙara mashi lafiya, saboda ya daɗe ana ta fama da jiki ana jiya. Amma ga yadda na same shi, na ga alamun cikin ikon Allah lafiyar ta fara samuwa. Saboda haka sai a taya mu addu'a, Allah shi ƙara ma Shehu Aliyu Ɗan Guzuri lafiya. So babu lokacin da za a yi magana doguwa akan rayuwar shi, amma ya kamata mutane su gane cewa yana ɗaya daga cikin mawaƙa na baya-bayan nan wa'anda ni a tawa fahimtar na ga cewa yana da salo nashi na kanshi a cikin waƙe-waƙen da yake. Duk bincike-binciken da nake ta yi har yanzu, ban zo a wata gaɓa wadda na ga Shehu Ajilo yana kwaikwayon fasahar wani ba. Ba aibu ba ne ba dan wani ya kwaikwayi fasaha. Abinda ba a so, wani ya kawo fasaha ka ɗauka kai mursisi ka gwada naka ne. Amma dan ka ɗauki salon wani ko ka ɗauki abinda wani ke magana a kan shi, kai kuma ka gina naka tunani a kanka. A tsari na nazarin adabi a ƙasar Hausa, wannan ba laifi ba ne. Kada a ce mun ce laifi ne, ba laifi ba ne. Saboda haka in Allah ya yarda, nan gaba kaɗan jama'a za su ɗan ji wani abu daga Shehu Ajilu kan shi akan matsayin tarihin shi. Sannan kuma akwai shafuffuka wa'anda aka buɗe na mawaƙa da makaɗan Hausa. Idan ana buƙata a ƙara jin wani abu mai zurfi game da Shehu Ajilu, da Allah sai a binciki irin wa'annan shafukan, domin irin wa'annan bayanan suna nan ciki shimfiɗe, ba kawai za a yi. Allah sa mu dace. Sannan kuma akwai Ummi Ahmed wadda ke tambaya, shin da Allah har yanzu akwai sauran wasu daga cikin mawaƙan Shata waɗanda suka rage masu rai? To ni dai a iyakar sani na, wa'anda na sani duk Allah ya anshi ransu. Na ƙarshe wanda dama kusan shine yaro daga cikinsu shine Baban Yara. Shi ma Allah ya mai rasuwa 'yan shekaru ina jin za su kai 5 zuwa 6 da suka wuce. Sannan kuma sai Sasuwai. Shi Mamman Sasuwai yana da kima ƙwarai a cikin wa'anda suka yi ma Shata waƙa a idon Shatan.
Saboda Shatan ma ya faɗi da kanshi a cikin wata bakandamiya da suke waƙa. Kai dai abin da ka gada ya gaje ka, Sasuwai kiɗa gadon ku. Sai da Shata ya ambaye shi, ya ambace shi kai tsaye. Alo alo mai ganga ya gode. Shi ne kuma wanda ya yi wa kaɗe-kaɗe a cikin waƙoƙin Shata wa'anda suka yi fice da yawa. Farko dai ya gaya min baki da baki cewa shi ne ya assasa kiɗan da aka yi wa Bakandamiya. Kiɗan fawa ne, amma ya juya shi da Shatan yadda a ci gaba da shi. Mun ji magana mai tsawo a wannan, kuma ina da shi a riko da na aji. Sannan kuma baya ga shi, Shata ya sha faɗin cewa dukkan mawaƙa ne, Sasuwai na ɗaya daga cikin wa'anda in yana kiɗi hankali ne ke kwanciya da shi. To amma kun san zama ko da yaushe sai an yi haƙuri. Da tafiya ta yi tafiya kuma sun samu matsala da Shata, yadda a lokacin da Allah ya kawo iyaka da Shata da Sasuwai ɗin ba sa tare. To amma ya riga ya ciri tuta saboda manya-manyan waƙoƙin da Shata ya yi a rayuwar shi. Da yawa daga cikinsu Sasuwai ne ya shugabanci kiɗansu. Wata daga cikinsu kuma akwai waƙar Sani Audu, banda Bakandamiya. Da kaji ana kankata kan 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 kan, Sasuwai. Yaro ne wanda dama tun yana yaro Allah ya yi mai fasaha ta kiɗi. Mahaifin shi shine yaron Shata. Shi ke ma Shata kiɗi idan ya je ɓangaren yankin Jos, wato Plateau. Shata ranar shi da kanshi ya roƙi uban shi, uban shi Sasuwai ya ce ka bani shi. Kuma yana fara kiɗi Shata ya ce ma sauran makaɗan su Ɗan Ama da su ce wannan yaron in ba ku yi hankali ba duk sai ya danne ku. Wannan shi ma in Allah ya zuwa gaba za mu yi ƙoƙari mu ga yadda za mu fasa shi, domin akwai lokacin da zai zo wanda za mu magana Sasuwai ɗin kanshi, wanda babu abin da za a yi magana sai shi. Saboda in dai za ka yi maganar Shata, to sai ka yi maganar Sasuwai. Allah ya ji kansa Idu da rahama. Baya ga shi akwai Abdullahi Musa Faragal. Ya ce ina son waƙar Samanji Adamin Fanshin. To ko da yake munan yawanci ba waƙoƙi muke badawa ba. Muna magana ne ko kuma muna bayanai ne akan Mamman Shata da ayyukan da ya na waƙa. Amma suna nan wa'annan waƙoƙin duk inda aka diba a shafuffuka da an je YouTube yanzu za a same su. A TikTok ma akwai su, akwai su a ko'ina. Amma ita waƙar tana ɗaya daga cikin, ni ina ganin, waƙoƙin da suka jawo ma Shata kwarjinin da suka maida shi abin da ya zama. Saboda a lokacin da yake yin ta, lokaci ne na waƙoƙin sojoji, wato lokacin da ake yaƙin basasan Najeriya. Kuma dukkan waƙa abin da ke wantawa irin bajintar Saja Manjo Adamu a wurin yaƙi. Shata ya ba da labarin yadda suka yi da 'yan daba a cikin daji. Ya ce sun fi 1000 dajin. Sun gewaye shi sun zobe, waɗansu na ta duka nai, waɗansu na sasara nai, waɗansu na ta halbe nai, sai bugu nai suke yana daɗa girma. Yau ga mutum kama shaiɗa, Saja Manjo Adamun Fanshin. Waƙa ce mai kyau. Sannan sai Mamman Shata riƙa cewa ya riƙe bindiga daidai harsashin shi ba shi karewa. Waƙa ce mai kyau. Wanda in kana jin waƙai sai ka riƙa jin kana cima kai ma kamar ka ɗauki bindiga ka shiga fagen yaƙi a lokacin. Allah duk ya yi masu rahama, Allah ji kansu rahama.
Ina nan ina yi, har yanzu dai ni ne.